Da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku ta cikin wani shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne da kan bawa 'yan siyasa dama su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin kan gayyato masana daban-daban waɗanda suka da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki a kan lamura ne da kullum, wani bin ma hada 'yan siyasa ɗin. A yau za mu tattauna akan dambaruwar siyasar 2023 2027, wanda tuni ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta kaɗa gangan siyasa a wasance, wadda ita hukumar a hukumance ta sahalewa wato jam'iyyu na fara yaƙin neman zaɓe kamar yadda ta shirya jadawali da kuma har zuwa ƙarshen abun. Sunana Abdulfatah Sanda, zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda ɗan takarar ɗan majalisar jiha ne daga jihar Gombe, wadda zuwa yanzu shi yake neman takarar wato a majalisar jiha daga jihar Gombe ƙarƙashin jam'iyyar nan ta PDP, wadda in ba ku manta ba, ko a kwanakin baya ko a bariya a shi dai Honorable ya nemi takarar majalisar wato wakilai ne, wanda ya nemi wakilci Gombe Kwami Funakaye, saboda wasu dalilai da suka biyo baya haka ya janye. Sannan kuma a bana ma haka dai mutanensa suka yi ta kiraye-kiraye, daga baya dai kuma aka zo aka tsaya a matsaya da dai makamantansu, wanda wasu batutuwa din za mu ji daga bakinsa me yasa har ya iya wato karɓan wannan kujera a daidai wannan lokaci, duk da kiraye-kiran al'ummarsa ne, wata kiran muradin al'ummarsa ne jawo ra'ayinsa karɓan wannan kujera. Inda zuwa yanzu, kamar yadda na bayyana muku, tuni fa shirye-shirye sun yi nisa, domin jam'iyyun adawa sun jam'iyyu sun jima da hango irin wannan rana. Zuwa yanzu dai a cewa komi ya fara daidaita, har ita jam'iyya mai mulki ta fara fidda sunayen da za su yi mata wato yaƙin neman zaɓe ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Abdulaziz Yari. A Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, barka da shigowa cikin shirin.
Barkanmu, Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, a daidai wannan lokaci a ranar 19, a ranar 20 da wato a ranar 19 ga watan Agustan da muke cikin nan, a ƙarshen makon da ya gabata, ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta sahalewa jam'iyyu domin fara wato a neman ƙuri'un a 'yan Najeriya a shirye-shiryen zaɓen 2027. Shin ya kalli wannan tsari kuma yaya abun ya faru a ta ɓangaren ku?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Farko zan jawo hankalinka. Ba wai sun jawo ba da dama ne kowa ya fara nema ba. Sun ba wa shugaban ƙasa da majalisar dattawa da majalisar jiha.
Eh, shi yasa nace kamar yadda jadawalin su ya
Jadawalin su ya nuna. So abin wanda suka ba wa dama kenan su fara, wanda daga gwamnoni zuwa majalisun jihohi, su kuma za su fara wata mai kamawa insha Allahu. To, wannan dai abu ne daman da aka saba gani kuma aka saba duba kai aka fara gani, sai dai abin da kawai ba mu muka ga bambanci shine har yanzu babu wanda ya motsa. Ban sani ba da masu mulkin da wanda ba sa mulkin, har yanzu babu wanda ya buga gangansa ya miƙe tsaye ya ce gashi ya fito taka, ya fito ya fara Yaƙin neman zaɓensa.
yaƙin neman zaɓe.
To shine har yanzu ban fahimci menene ke ƙasa ba.
To misali a hasashen ku
ne ba a gama ba, sani ba.
To a misali a hasashen ku, tunda ku ne 'yan siyasa, ku ne kuke cikin waɗannan jam'iyyun, me kake gani ya jawo aka fa aka ba a motsa din ba? Rashin kuɗi ne za a ce ko kuma rashin
Ba wai rashin kuɗi ba ne ba, ka san kowa na so ya ga abokin adawansa ya fara, ya ga ta yaya ya fara. Kuma lissafin ne, kuma da kasan dama aka ce farkon shi ke nuna ƙarshen ka. Yadda aka anshi mutane ko kuma yadda aka nuna yaƙin ne aka buɗe yaƙin neman zaɓen, yadda aka ga dandazon mutanen da za su abin nan, shi zai iya nuna maka yaƙinin cewa kana da jama'a kuma za ka iya kaiwa ga gaci. To shi yasa kowa ke ɗan abin nan ɗarɗar, wa zai fara, wa zai fara. Yawwa.
To baya ga waɗannan batutuwa, Bari mu kalli jam'iyyar APC da zuwa yanzu kusan an ga Alhaji Atiku Abubakar ya yi kira da hukumar FDBI cewa su tabbatar da bincikensu akan shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, domin suna son sanin cikakken bayanai da kuma sanin waye ne ke mulkar su. Shi menene ra'ayinka akan haka?
To, wato duk dai abin da zai kai ya kawo, ya je ya dawo, a sanin wa zai yi mulki mutane, tunda an yi mulki yanzu haka shekaran shi na uku kenan, na huɗu ake nema. Duk abu ne da ya riga ya wuce. Akan yi abu ne tun farko. Ya kamata a wannan ƙididdigan an yi ta tun kafin ma a ce ya shigo filin daga na zaɓe. To yanzu kuma da ya riga ya shigo, har yana kan shugaban ƙasa, ya cinye abin nan wa'adi na farko, yana neman wa'adi na biyu. To Allah na tuba, ko da Amerika ta fito da ƙididdigar ta nuna waye ne shi ga abin nan ɗinsa, ko kuma mutane da yawa ma babu wanda bai sani ba. A sanayyanka ko a cikin ni da kai, ƙarancin saninmu, za mu iya faɗan abubuwa da yawa wanda muke jin jita-jita, wanda kuma duk wanda ka ji an ce jita-jita ya yi yawa, to akwai ƙanshin gaskiya. So abubuwa da yawa wanda an sani a kai, wanda an san cewa mai masu iya faruwa ne, an san za masu iya tabbata ne akan haka. So duka ba wani abu ba ne ba.
Na'am. Baya ga wannan, an je shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa ta cika alkawarin da ta ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓen 2023, kuma ƙasar na gab da wato fara cin gajiyar matakan da aka ɗauka. A cikin sanar da mai magana da yawunsa Bayo Onanuga ya fitar da sunan kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar na shekarar 2027, Tinubu ya ce gwamnati ta sanya Najeriya akan hanyar samun ci gaban tattalin arziki. Ya ce babu shakka an fito daga duhu, yanzu an fada cikin wato kowa yana ganin abubuwa suna tafiya yadda ya kamata. Ya ce kuma sannu a hankali 'yan Najeriya su fara girban abin da aka fara ginawa a cikin shekara 3, ma'ana na kaiwa ga shan jarmiya.
Eh to, ai girba kamar da yana girban shi. Tun da daga ran da ya hau, daga ranar aka fara girban abin da ya shuka. Ni dai kullum ina gaya mutanen Najeriya, especially mutanenmu na arewacin Najeriya, duk abin da za mu yi mu kasance masu sanin ya kamata, masu sanin menene muke yi. Mu sani siyasa ba hauka ba ne ba. Mu san cewa wanda ya kyautata mana, wanda kuma ya yi ya mana. Bai yiwuwa a cikin ƙanƙanin lokaci a zuwa jefa ka cikin talaucin da tashin hankali. In mutane sun manta, farkon fitar da abin nan tallafin mai da aka janye, mutane dussa sun ci dussa, an ci dussa, an ci ganyayyaki, ganyen da ba a ci ma an ci, wasu sun mutu, wasu sun yi abin nan. To har yanzu ba mu ga menene abin nan da ake faɗa ba na abin din girban da ake yi ba. So maganan gaskiya, Asiwaju na da ƙalubale, ko jam'iyyar APC na da ƙalubale sosai a bisa ga kan yanayin neman zaɓen su. Saboda duk lungu sako da ka je ka gani suna da wannan matsalolin da ko gwamnoninsu ba su kyautata ba, ko kuma mutane na kallon yanayin yadda abun ya kaya, ba su kyautata musu ba, gwamnoni ba su kyautata ba, a'a, shugaban ƙasa bai kyautata musu ba. Duka akwai wayannan irin hasashen wanda in ka duba kwana-kwanan nan, ko in ce tsakanin shekaran jiya da jiya, za ka ga motocin APC ma inda suka gita an fara faffasa su. Don na gani a social media, ba ɗaya ba, ba biyu ba, inda suka gita na faffasa su. To kaga suna da ƙalubale, kuma wannan abun ya fara nuna musu cewa abin da suka shukan ne suka fara girba. So saboda haka dole ne Su kiyaye kuma su san cewa demokradiyya ake yi, abin da ya cancanta a yi a yi, abin da bai cancanta ba kada a yi. Babu abin da zai sa Najeriya ta zanto ƙasa ɗaya mai 'yanci ɗaya, mai mutane masu bambance-bambancen al'ada da abin nan da harshe kusan mutum 200 da wani abu, a zaunar da su waje ɗaya a gida ɗaya, a kulle su, a ce su zauna lafiya, wanda kuma in ba a samu adalci daga sama ba, wannan abin zai yi wuya. So zaman lafiya da nuna cancantan abin da ya kamata a demokuraɗiyya, a yi ta yadda ya kamata, shine zai kawo mana zaman lafiya.
Mu kalli kalaman Alhaji Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar wato NDC, inda a jam'iyyar ADC, inda yake bayyana cewa da zaran ya hau karagar mulki a shekarar 2027 zai dawo da tallafin man fetur. Wanda Alhaji Atiku Abubakar a yaƙin neman zaɓensa a baya shi ma ya bayyana makamancin haka, cewar idan ya hau zai cire tallafin man fetur kamar yadda shugaban ƙasa ya cire tallafin man fetur. Izo yanzu, shin ba ka ganin haka ɗin kalamai ne na neman jan ra'ayin 'yan Najeriya?
Ba wai haka ba, ba wai kuma ina goyon bayansa ba. Da ni da kai, in kana da zurfin tunani na tattalin arziki da yanayin Najeriya yadda take ciki, kai ka san cewa cire tallafin mai ba abu ne da yake da sauƙi ba ko kuma da yake da amfani a wannan lokaci ba. Mun sha bayani, mun sha magana, mun sha nuna yadda ya kamata a cire tallafin mai. Za a cire tallafin mai, amma ba wai a cire shi a lokaci guda ba. Ana daddatsa shi ne a hankali a hankali, a cire ta nan a gyara ta nan, a cire ta nan a gyara ta nan, a cire ta nan a gyara ta nan.
Ba lokaci ɗaya ba.
Ba lokaci guda ba. Yau Abdulfatah, na zo na ce zan cire rigan jikinka, ai tana da hanyoyin cire ta, amma yau in na kama daga kwalaka na fisga,
za ta fita.
Ka san yagewa za ta yi da ƙarfi, ƙarshen ta ma sai ta ji maka ciwo.
Ƙwarai da gaske.
To ba a policy haka. Duk ba mulkin soja muke ba, demokradiyya muke. Demokradiyyar nan tana tafiya da yanayin duba 'yan ƙasa, 'yar ƙasanka da kake mulka, wani irin rayuwa suke gudanarwa, wani irin mutane ne su, wani irin in na musu wannan abun wani irin kunci za su shiga. Sai ka tsaya ka tattauna, ka duba, ka tauna. In abun nan za ka yi shi zai shafi rayuwarsu, to yana da kyau ko yana da amfani ka sassauta shi. Abin da doka ta faɗa kenan. Ba wai ka zo rana ɗaya ba kawai don gashin kanka kawai ka cire ba. Kuma kullum muna tambaya, shin da ya cire kuɗin man nan cewa ya yi babu an so bashi, da kuɗin man nan za a biya bashi shika, da kuɗin man za a bibiya abin da ya kamata a yi, ayyukan da ya kamata. Abdul Fattah, tun da aka ƙirƙiro Najeriya ba a taɓa ebo mata bashishshika na fitan hankali ba, na maras adadi ba, na mara wanda hankali ma bai iya ɗauka ba irin wannan gwamnati. A shekara 8 ɗin da Buhari ya yi, bai ciyo bashin da wannan gwamnatin ta ciyo a shekara 3 ba. Kuma in ka ga in kuɗin nan suka taho, ka gaya min a ina suke zuwa, nawa ake generating a Najeriya, nawa ake generating in revenue a Najeriya, ina kuɗin, ina kuɗin da ake cewa ba za a biya kuɗin tallafin man ba, ina aka kai su, ina kuɗin Blue economy ina suke? Ina kuɗaɗen custom da suke generating? Ina kuɗaɗen manmu da muke sayarwa? Ina common revenue da ake generating on daily basis a hannun mutane? So ina kuɗaɗen? Duka wannan ba su ishe mu ba mu gudanarwa da rayuwan kanmu, sai mun je muna ebo ɗumbin bashishshika. So kaga daga nan ma ya yi failing. Faɗan Waziri cewa zai iya zai dawo da abin tallafin mai ba kuskure ya yi ba. Kuma to me, ko ni ne na samu shugaban ƙasa yanzu, wallahi tallahi zan dawo da tallafin mai.
Amma an jo ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a, wato a Muhammad Idris, yana cewa cire dawo da tallafin man fetur da Atiku yake magana zai dawo da Najeriya baya ne, zai kuma durƙusar da wani tattalin arziki da aka fara gina shi.
Wani tattalin arziki aka fara gina shi? Na bashi shika?
To, haka kake gani?
In har ba mu samu hanyar da za mu biya bashin da ke kanmu ba, za mu ci gaba da zama karnukan farautan Turawa. Kuma har gobe burinsu kenan su rinka ɗibgo kuɗaɗe suna jefa mana, suna ranƙwaya mana, suna riƙe mu da igiya a wuya. So abin da muke so mu zama kenan? Ka duba Nijar. Nijar ta ciwo bashi ne? Tana gida kanta. Ka duba Mali, ka duba abinan Burkina Faso, ka duba Senegal, ka duba Kenya, ka duba abin nan Rwanda. Bashi suka ciyo suka gina ƙasarsu. So ya kamata a ce common sense ne mu fahimci menene ke tafiya. Ina ake kai kuɗaɗen? Ina kuɗin yake? Ina budget a Najeriya? Budget ɗin shekara 3 ne babu, ba a ma maganan su. Tun da ya hau ba a ma maganan budget. Ana dai implementing, amma ba a do implementation na abu na shekaran wannan na shiga ta shina shekaran wani. Har yanzu shekara 2 ko 3 ne zan ce maka, har yanzu an dai faɗa muku cewa budget ɗin Najeriya an yi budget ɗin tiriliyan kaza, amma har yanzu babu.
To, watakila ko ƙarancin kuɗi ne sa ba a yi ba.
To ina kuɗin da ake ansowa? Ina kuɗin da muke generating? Ina aka kai su? Ina suke tafiya?
To amma honorable, baka tunanin cewar kamar yadda ake ba wa gwamnoni kuɗi, watakila su zama su ne matsalar ƙasar, kamar yadda wasu suke cewa?
In har gwamnoni ne matsalar ƙasa, duk da mun san akwai su suma. Amma ai shi shugaban ƙasa ne, sai ya yi streamlining ɗin yadda yake ba su kuɗin. Ba wai ka ibi kuɗaɗe maƙudai kana jibga gwamnoni ba ne ba, kuma ba sa aiwatar da abin da ya kamata ba. Kai don me kake shugaba? Kai yanzu da kake nan an baka shugabancin nan, aka baka budget ɗin miliyan 100, sai ka rarraba ma'aikatan ka ce kowa ya je abin da yake so? Kana da task da yake kake so ya yi delivering. Dole in ka bashi kuɗi kana so ya yi delivering ɗin wannan abin nan ɗin, kuma kana bibiyan ka ga menene a kai. Tunda za ka je commissioning, za ka je ka gani. To ina suke?
Na'am. To amma honorable, a tashin farko da aka kada gangan siyasa, wanda kai ma kayi amannan cewar babu jam'iyyar da ta iya motsawa, zuwa yanzu me kake ganin zai bambanta zaɓen 2023 da ya gabata da kuma ta 27 da ke karatowa?
To abin da zai bambanta shine gwamnatin da take mulki za ta samu abin nan, za ta samu ja'in ja wajen iya shiga wajensu yankuna su je su tallata kansu. Wanda sai dai za a dinga ebo hayan mutane daga wani wajen ana zuwa da wani wajen da su, ana safaran mutane. Kuma
Me kake nufi da za a yi safaran mutane daga nan zuwa?
Safara ne, tunda duk wanda ba yankin yake ba aka ebe su a motoci aka kai su wani jiha, an yi safaran su ne. An kai su ne, an biya su, an yi abin nan. To duk Ɗan jam'iyyan APC ina gaya musu. Kuma shi kansa Yari ina mai tsoro. Ina kiran shi in yana ji, ina mai tsoro abin da ka iya ba dawowa.
Menene matsalan Yari don ya karɓi wannan kujera misali?
Ba wai matsalan abin da zai iya faruwa da shi ne in bayan an yi zaɓe, maybe in sun ci zaɓe.
Anti. Kana komai zai iya dawowa kan shi.
Komai zai iya dawowa. Kuma muna nan da kai.
Saboda shi ya jagoranci nasarar.
Muna nan da kai.
Na'am.
El Rufa'i yana nan haka, kuma yana nan har yanzu kulle. Saboda shi kaga shi yayi ruwa ya tsaki a wancan karon. Kuma wannan ma shi ma Yarin, in baka manta ba, kwanakin baya an yi dirga-dirgan nan da shi. Kuma ba wai sun yafe mai ba ne ba fa. Lallaɓa shi suke yi. Lallaɓa shi suke yi. Su samu abin da suke so kafin su dira kansa.
To shigo shigo ba zurfi ake.
Ina wallahi shigo shigo ba zurfi suke mai. Kuma ina tabbatar maka wallahi ba fata muke ba su zarce ba. Amma in suka zarce, wallahi Yari sai ya yi kuka da kansa. Muna nan za ka gani.
To honorable, me yasa ka faɗi haka?
A'a, ai hasashe ne.
Na'am.
Hasashe muke yi na siyasa.
Eh, ƙwarai da gaske.
To hasashen ne na bayyanar maka.
Hasashen ne ya nuna haka.
Ya nuna haka.
Eh.
Saboda in su ba san su ba, mu mun san su.
Na'am. To baya ga waɗannan batutuwa, shin kana ganin 'yan Najeriya za su iya karɓan kuɗi domin su zaɓi wanda ya ba su kuɗi ko taliya ko atamfa ko wakantansu?
To, a yadda nake gani a yanzu, duk da Najeriya an yi wani zaɓe kwanan nan, a zun mun gani an ba da kuɗi amma ba su sun anshi kuɗin amma ba su yi abin da suke so ba. To, abin da muke kira ga mutanen Najeriya ba, duk abin da za su yi, kuɗi abinku da taliya da za a baku shi ya kai ku ga wancan tashin hankalin da aka wasu suka rinka cin dussa da ganye, wasu suka yi ta mutuwa duk da an san lokacinsu ne ya yi, amma suka yi ta mutuwa, wasu suka jikkata, wasu suka shiga yanayi, wasu har yanzu ba su farfado daga yanayin da suke ba. Duk wannan taliya da wannan fallen zanin da 'yan kuɗin da ake baku, maybe 5,000, 10,000, dubu an baku 20,000, kai ko 100,000 aka baka. A zamanin nan da muke ciki 100,000 ba za ta iya maka cefanen sati guda ba in kana da gida da mata da yara biyu.
Na'am.
Ba ta maka cefanen sati guda mai kyau ba. So fi sabilillahi, in ka ɗanshi wannan kuɗin ka sake zuwa ka dangwala musu, ka koma gidan jiya, to wa ya kashe kansa? Ka kai ka da kanka da kanka ka ɗauki wuƙa ka caka wa yaranka, ka caka wa iyalanka gaba ɗaya, ka kashe su, ka kashe kanka. Saboda ka ɓata tarbiyyan su, ka ɓata iliminsu, ka ɓata duk wani hanyar samun tallafi da za ka yi na sassautawa kanka da za ka ci kula da su, babu.
Na'am.
Ni a ganina in mutanen Najeriya ko don damuwan ba mutanen kudu ba ne ba, damuwan mutanen arewa ne. Don mutanen kudu sun waye, sun daɗe da wayewa da irin wannan abun. Amma problem ɗin mutanenmu na arewa ne. Arewacin Najeriya shine muke cikin wannan tsaka mai wuya da har yanzu an kasa bambance abin da za a baka ranar zaɓe ka dangwala da tsawon shekarun da za ka yi a mazaunin bawa ko kuma mazaunin ɗan bursuna.
Na'am.
Duk an ba a san wannan ba. To ya kamata mutane su farga su gane Duk abin da za a baka ba shine zai saka ka samu sakamako mai kyau ba. Duk wanda ya ebo kuɗi ya lafka maka ko ya ɗauko abu ya abin nan ya baka, ka san cewa maybe ba zai iya maka adalcin da kake so. Especially gwamnatin da wanda take mulki a wannan wajen, wanda ka santa, ka san daɗinta, ka san rashin daɗinta. In ta kyautata maka ka sani, in ba ta kyautata maka ba ka sani. Ka san babu bambanci da wanda zai zo da wanda ke sama. Duka jam'iyya ɗaya ne, duka constitution ɗaya suke bi, duka al'amarinsu ɗaya ne. In ka duba jam'iyyar APC daga zuwanta har iya yanzu, dukka a hanya iri ɗaya suke tafiya. To kaga ko ai akwai bambanci. Kuma akwai alaman gyara, kuma akwai alaman da mutanen arewa mu farga mu tashi tsaye.
Na'am. Idan ka ce mutanen arewa su tashi su fargatse, sau da dama wasu 'yan arewa suna kuka na cewar su suka yi ruwa suka yi tsaki suka kawo gwamnatin nan tare da gagarumin rinjaye daga wajensu, amma yanzu suna ganin tamkar an tura mota ta bar su da hayaki. Shin kai ma kana da wannan ra'ayi a matsayin kana
To ai abin da problem din da nake maka analyzing kenan, part of it. Dole ne na gaya maka, an yi kun gani tun zamanin Buhari, kun gani, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai, yadda da ya tafi. An tura, kun gani, tun babu abin da ba yi wa Buhari ba, amma Allah ya jarabce shi da abubuwa kala-kala. Allah ya gafarta mai kurakuransa.
Amin.
Wannan gwamnatin kuma da ta zo, ita ma da aka yi ruwa aka yi tsaki aka kafa ta a kan waɗansu aƙidu da wasu ke cewa wai Muslim Muslim ticket. In maka na wani comedy ya ce, to in kun ce Muslim Muslim ticket, shi a gidansa ma bai yi Muslim Muslim din ba, tunda Muslim Christian yake yi, ballanta na ku zo waje ku ce abin nan. So ya kamata mu duba siyasa nan da kuke gani, ba wai abin da aka ce, ba wai littafin Allah ake karantawa ba ne ba. Littafin da waɗansu suka zauna ne suka nutsu suka fahimta based on abin da suke so a yi musu shine suka yi. Adalci ya danganta ga mutumin da kai kake ganin cewa yana da tausayi, yana da jin ƙai a zuciyansa, kana ganin in ka zaɓe shi zai iya kyautata maka ya baka wannan abin nan ne. Shine bambancin abin nan. Amma duka kundi ɗaya ne ake bauta. Amma bambancin, kai malami ne, ka sani Allah abin da ya ce ya maka zai maka in ya baka mulki baka yi ba. Da bambancin da wanda bai sani ba, bai san ma ya ake addinin ba, kuma bai san ma yadda meye ƙur'anin ma ko kuma addinin ma ya faɗa ba, shi kawai yana yin abin da ya ga dama ne.
Gaba gaɗi.
To kaga akwai bambanci. Yawwa.
Na'am. To amma Honorable, shin ba ka ganin cewar rarrabuwar jam'iyyun adawa yana iya ba wa ita jam'iyya mai mulki nasara a cikin sauƙi ba, kasancewar jam'iyyun adawa sun gagara haɗa kansu a wuri guda?
To a kasan wato munafukai, lokacin annabawa ma sun yi fama da munafukai.
Gaskiya ne.
Duk inda kake akwai munafiki. So munafiki, gwanda munafikin da ka sani da wanda baka sani ba.
akan wanda baka sani
So an yi ƙoƙarin a haɗa wani munafikin da ya tsallako ya shiga. Da ya shigo ya zo ya dabarta abin da ya dabarta, ya sake ficewa. Ya ja daga, ya ce shi ya kai ya ƙosa. To munafukan suna nan da yawa.
Su kuma waɗansu karnukan Yahudawan ne, munafukan suke ƙara zuga su. So duk wannan za su gani a ƙwaryan tuwonsu, za su gani lokaci ne kuma insha Allah za su kai, za a kai wajen za su gani.
Na'am. Jam'iyyarka ta PDP da kuma jam'iyyar ADC kuna ɗaya daga cikin wanda rikici ya ƙici ya ƙi cinyewa, wadda har zuwa yanzu gashi nan an shiga fagen wato a yaƙin neman zaɓe. Shin ina aka kwana dangane da jam'iyyarka, batun maganar ɗan takararku da yadda kake ganin za ku iya yin tasiri?
To, wato kowa dai ya san gidansa.
Lalle dai kam.
In jam'iyyar PDP kake, in ADC kake, in PRP kake, in SDP kake, kowa ya san gidansa a sama.
To fa.
Yawwa.
Na'am.
Wannan kowa ya san gidansa a sama. Yawwa, wannan kuma ya rage namu ne. Mu mun sani. Burinmu kowa ya samu abin da yake so. Mu muna so a canza akalar tafiyar ne gaba ɗaya. Allah ya ba da sa'a a canza ta, a canza ta. Ba mu tabbata a irin wannan tafiya.
To ba dama, a daidai wannan gaba za mu ɗan ji hutar lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin zai ɗaura. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babbar tare Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji yadda tattaunawar namu take kasancewa tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Mamman Mako, wanda yake dan takarar majalisar jiha ne daga jihar Gombe. A daidai lokaci za mu ja birki, za mu je mu hutar rabin lokaci, alabashi idan muka dawo za mu leƙa jihar shi Honorable, mu je mu ga dambaruwar siyasar da kuma dalilan da yake wato aukuwa a siyasar ta jihar Gombe. A lokacin kada ku sa da akwatin talabijin ɗin ku, za mu da nan ba da jima ba, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na
So mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna tare da mu a farkon shirin, muna tattauna tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake dan takarar majalisar jiha ne daga jihar Gombe. Honorable, barkanmu da dawowa.
Yawwa, barka da.
Bari mu leƙa jihar ka ta Gombe, mu je mu kalli siyasa da kuma yadda aka bi tsarin, domin za mu iya cewa tun da kuka gama kuka kammala zaɓukan fidda gwani, ina jin ina kita zaton Honorable bai samu damar shigowa wajen nan ba har ya tafi ƙasa mai tsarki ya dawo. Zuwa yanzu abubuwa suna ta a kwanakin baya har ma masu kallon mu sun san cewar kana neman takarar majalisar a wakilai ne, daga baya kuma ka janye ka zo kake neman. Ba mu san ko wani irin ƙarin haske za ka mana ba.
To, auzubillahi min shaitanir rajim. Abdul Fatah, wato ita rayuwa da ka gani, komai muƙaddari ne daga Ubangiji. Mutum yakan fito neman State House, sai ka ga ya ƙare a senator.
Suna nan da yawa.
Sai ka ga mutum ya fito neman wata kujera, sai ga ya koma wata.
Kamar misali Ƙauran Gwandu na Kebbi.
Yawwa. To, kowa ya san cewa kujeran da nake ta muradin nema kusan shekaru 10 kenan.
Mutane gaske ta kiraye kiraye.
Suke san suka sani ne akan cewa wannan kan kujeran majalisar tarayya. Sai gashi na dawo a majalisar Jiha.
jiha.
To, alhamdulillahi, babu abin da za mu ce sai mu gode wa Ubangiji. Wato duk abin da ka gani kuma kake roƙon Allah, kake gaya wa Allah, duk abin da ka ga Allah ya baka, ya amsa maka addu'anka kuma ya shirya maka abin da kai baka sani ba. Dalilin da ya sa haka ya faru kenan.
A Honorable, wasu za su iya ganin cewar kusan harkokinka sun ma girmi ita wannan kujera, musamman da kake gudanar da rayuwarka a nan babban birnin tarayya Abuja, kuma ana ganin hidindimu na karatun ɗalibai, na sama wa mutane aiki a nan birnin tarayya Abuja. Me za ka iya waɗanda suke saka ka a wannan tunani ɗin?
To ai Abdul Fatah, shi abu a zuciya yake. Duk abin da kai niyan yi wa mutum, baka kan kujera ka yi, sai a wani lokacin da Allah ya baka wata dama, wata kujera. Kaka manta kujeran majalisar nan da kake gani ba abun rainawa ba ne ba. Alfarman da take da shi, a ni yadda nake zaune haka banda alfarmanta, amma sanadiyyanta zan ƙara samun alfarman da nake nema wa mutane da zan linka musu. Wato kujera kowace iri ce, in dai ta gwamnati ce, tana da amfaninta kuma tana da fa'idojinta. Allah ya riga ya rubuta Makko ba wannan kujeran ne taka ba yanzu, ga wacce za ka je kai. Har aka dawo ga silan cewa zoning ya zo kaina. Don babu yadda za a haɗa ɗan takarar gwamna, ɗan takarar sanata da ɗan takarar majalisar tarayya a local government ɗaya. Ba zai yiwu ba. In muka yi haka ba yi wa kanmu adalci ba. To sanadiyan haka da aka nuna min haka, shi yasa na amince. Kaga kuma kujera na ba zan iya takara, ba zan iya cewa tafi ƙarfin na sanata ba. Ba zan iya cewa tafi ƙarfin na gwamna ba don son kaina. Kaga in maganan gaskiya ake. To shi yasa sai na ajiye son kan. Sai na ce to shikenan.
Ka bi muradin jam'iyya da kuma al'umma.
Al'umma. Burinmu mu kyautata wa al'umma a jihar Gombe ne. Burinmu mu ga ya za a yi kuncin da al'umman jihar Gombe suka shiga na wannan tsawon shekaru 8 da zan ce, ya za mu yi mu fitar da su daga ciki, ya za mu yi mu canza wa al'ummar Gombe tsarinsu su dawo mutane masu walwala, wanda duk inda ka gansu sai ka ga annuri a fuskansu da jin daɗi. Shine burinmu. So kaga bai kamata a ce mun yi wani ja in ja ba. Da ni da malam ɗin da sauran 'yan takarkarin namu gaba ɗayan mu, burinmu ya za mu yi mu sanya annuri a fuskan 'yan Gombe. Ya za mu yi mu ba su abun more rayuwa? Ya za mu yi wannan ruwan da aka kasa sama musu yau, ko dare ko rana, ko da yaushe, ko lungu ko saƙo ko tudu ko kwari, ka shiga ka kunna famfo za ka ga ruwa na zuba dare da rana. Ya za ka yi ka ko da yaushe ka kunna wuta ka ga wuta na akwai wuta? Ya za ka yi ka je noma, ka yi noma, ka samu taki a cikin sauƙi, ka samu ka yi amfanin gonanka a shigo da shi cikin gari a sawwaƙe, ka sayarwa da mutane a sawwaƙe? Shine burinmu. Ya za mu yi ka ga ka je asibiti an yi sauri an tattalabe ka, an baka kulawa, an baka magunguna, an baka abin nan ɗin kafin maganan ma kuɗi ya zo. Don farko a doka kiwon lafiya, abin da aka ce lafiya ita ce farko, ba kuɗi ba. Ai dai da kuɗi ake neman lafiya ko? Da lafiya ake neman kuɗi. In ka je asibiti aka ce sai ka je ka yanki kati, ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan, shin wannan da aka kawo an san halin da yake ciki? Ba sani ba.
Gaskiya.
Walau cikin 'yan mintunan nan in ba a tsaya an samu kansa ba, an ba shi kulawan attention na medical da ya kamata ba, zai iya shiga wani yanayi. So duk wannan abun tsari ne da muka shiryo da muke so mu ga ya za mu yi mu tsara shi, mu canza shi.
Ya za a yi mu providing ɗin leveling environment na doktoci ƙwararru da wanda za mu koyar da waɗansu wanda za su yaranmu da za su taso, yadda za su samu environment mai kyau da za su tabbatar da sun bauta wa jiharsu da kyau. Shine burinmu. Ya za mu yi mu ga mun canza tsarin karatu a jiharmu? Ya za a yi mu ga mun bunƙasa ilimin fasaha da ilimin zamani, da kowane ilimi ya samu gashin kansa, ya samu waje mai da ya kamata, ɗalibi ya zauna waje da ya kamata ya yi karatu daga primary school, secondary school zuwa tertiary education. Burinmu mu ga ya za mu yi mu ga malamai an biya su hakkunansu, su ma sun jajirce wajen ba wa ɗalibai iliminsu da ya kamata. Wannan shine ƙudurorinmu, wannan shine abin da muka sa gaba, wannan shine abin da muke so mu tabbatar. Mu ga kuma ya za a yi matasanmu da matanmu, ya za a yi mu buɗe skill acquisition centers
wajen koyar da horar da sana'o'i.
Wajen horar da sana'o'i. Tun ba yau ba ka san ina magana ka wannan. A bubbuɗe, a rinka koya wa mutane, ana ba su jarukan yi, ana nuna musu abubuwan da za su yi. Ba za mu kuma bar su ba don mun koya musu mu ce mun sake su don mun ba su ba mun sake su haka nan ba. Dole akwai inda za a ajiye su, akwai inda za a rinka supervising ɗinsu, a ga abin da aka koya musu sun fahimta, suna amfani da shi domin samarwa da jihar Gombe, don su kansu samarwa da kansu abin yin da amfanin kansu. Ba su kaɗai suke samarwa ba, suna samarwa da jihar Gombe ne, domin suna rage wa jihar Gombe zaman banza, yan zaman banza, suna rage wa 'yan Gombe zaman 'yan ta'addanci da 'yan ta'adda da sauransu. Duk garin da akwai haɓakan kasuwanci da abubuwan yi, ba za ka ga crime a garin ba. Kowa da safe ya tashi ya san inda zai je nema. Ba za ka zo ka ba wa wani kuɗi ka ce je ka sare wancan ba. Ba za ka zo kana wucewa da wayanka ba wani ya sare ka ba akan waya ba. Ba za ka ji tsoron dare ya maka ba, kana tafiya da jakarka a rataye, wani zai zo ya fisge ta ba. So burinmu muna so mu zama da Gombe ta zanto abun kwatance a Najeriya baki ɗaya. Zaman lafiya, bunƙasan tattalin arziki, ilimi, kiwon lafiya. So insha Allah kuma muna da wannan yaƙini, kuma za mu yi, kuma za a gani. Insha Allah.
Mazaɓarka mazaɓa ce wadda ta shahara da harkar noma da kuma abin da shafi a harkar kiwo, irin akwai irin su Wawa Zange Green Reserve da dai makamantansu. Irin waɗannan, me su honorable suke domin ganin cewar sun fitar da wannan yanki cikin ƙangin da take ciki?
Wato Abdul Fatah, na daɗe ina kuka a cikin zuciyata sakamakon in na ga yadda ake barin ɗin yanayin noma na zamani yana lalacewa, wanda akwai yadda za a sarrafa shi a maida harkan noman nan na zamani. Yau a gonarka in kana cire buhu 100 ne, za ka iya cire buhu 1000. Akwai yadda za ka yi noma daga safiyan yau har zuwa gobe kana yi. Manufana shine daga ba rani ba damuna za ka iya nomanka. Amma saboda ba a ɗauki abun da daraja ba, haka gwamnati ta lalata su duka. To burinmu za mu dawo da noma Wanda in kai manomi ne za ka yi noma sai ka ce, "Kai, wai shin haka noma ke da daɗi?" Mutanenmu na da ba san komai ba da ya wuce noma. Ba zan manta ba, kakana lokacin nan yana noma, in yayi noma wannan shekaran ya samu buhu 100 na masara, zai iya samun buhu 60 ko na wake a yan gonakin shi. Lokacin muna zuwa, mu muke zuwa zuba taki da sauransu. Daga baya baya abun duka ya zo aka daina, gonakin duka suka dawo gidaje sun cinye su. To, noma shine ginshiƙin rayuwar ɗan adam. Noma shine tushen arzikin kowa. Noma shine komai, shine tushen komai na rayuwa. A ciki zaka noma abin da zaka ci, a ciki zaka nemi abin da zaka saida ka samu abin rufin asiri, a ciki zaka har gobe a ciki ake yin komai. So insha Allahu burinmu za mu mai da harkar noma na zamani, za mu gyara wa mutane hanyoyin, za mu kuma koyar musu, kuma za mu providing ɗin musu da abubuwan da ya kamata da za su yi amfani da su su amfana da noma. Shine burinmu.
Har yanzu kana kan bakanka na shirye-shirye da kai na fitar da jadawalin tsare-tsarenka na inganta harkar matasa da mata, da har yanzu kana kan bakanka dangane da Na'am.
Sosai. Ai dole in baka kaga a harkar noman nan kaɗai akwai matasan da zaka mai da harkar noma da za su amfana.
Na'am.
Akwai matasa da zaka mai da harkar sake-sake da su amfana. Akwai matasa ko mata da zaka mai da harkan ɗinki da sauransu, walda, menene, abubuwa na nan na zamani. Waldan ma akwai na zamani wanda in ka ƙera gate sai an zo an duba ana maganansa. Komai za ka yi akwai shi na zamani. In carpentry ne, za mu je za mu iya fitar da yara biyu uku zuwa waje, China ne, a'a Turkey ne, a'a ina ne, su je su koyo aikin nan da kyau, su san yadda ake sarrafa katako, yadda ake mai da shi, su dawo su sake ɗorawa wajen koya wasu. Kaga an ci gaba. Ba yadda mu muke yin katakanmu na gadajenmu ko kuma abin nan ɗinmu ba. Duk da na har yanzu na ganin cewa mutanenmu suna ƙoƙari wajen sauya salo, amma ka fitar da yaro ɗaya ko biyu zuwa uku su je su koyo sabon launi da yadda ake yi, shi ma wani abu ne. In Allah ya baka dama, ka siyo musu na'urori na zamani da za a zo a kafa na koyarwa, shikenan. A nan wajen sai ka ga kana producing ɗin waɗansu kayayyakin da kai kanka kana mamaki.
Na'am. Har zuwa yanzu kuna ci gaba da ƙalubalantar gwamnatin jihar ta Gombe ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Shin ba ka ganin cewar suna bugun ƙirjin cewar gwamna Muhammadu Inuwa ya fitar da mutanen Gombe cikin kunya?
To, ni dai kullum ina gaya maka, kai ɗan Gombe ne, ni ɗan Gombe ne. Har yanzu nakan yi mamakin wani kunya ya fitar, wanda gidanka babu ruwa sai ka sayo a waje, ko kuma sai ka je in wani makwabcinka ya haƙa borehole ka je ka ƙwanƙwasa don Allah ya taimake ka ya kunna maka. Ko kuma hana 'yan mashin da aka yi aiki zuwa ƙarfe 10, wanda kasuwanci ya durƙushe.
Amma sun ce saboda inganta tsaro aka yi.
Inganta tsaro, akwai hanyoyin inganta tsaro fiye da dubu. Ba wai hana 'yan mashin da suke neman abinci ba, ko kuma da suke kai waɗansu wajen neman abinci ba, shine inganta tsaro.
Inganta tsaro in kana so, na farko kai providing ɗin enough security outlet a jiharka. Akwai CCTV cameras, na'urori da suke hangen lungu saƙo. Akwai isasshen wutan lantarki. Akwai yanayin yadda ka ba wa 'yan garin walwala na jin daɗin rayuwa. Akwai tattalin arziki, bunƙasa tattalin arziki na jiharka. Akwai ilimi da ka ba su matasa. Akwai hanyoyi bila adadin da za ka yi wanda za ka rage wa kanka insecurity a jiharka. Amma in ka dogara wai don ka daƙile 'yan mashin shine wai ka daƙile wai harkan insecurity, to ka yi banza, ƙarya ne. Ka lalata wa waɗansu ne hanyar neman su domin kana baƙin ciki da samun su. Shine kawai.
To shin kana gani idan gwamnatin jam'iyyar PDP ta dawo a jihar Gombe, kana ganin za ta iya soke dokar mashin?
Daga ranar da aka yi announcing ɗinmu mun ci zaɓe, ni nan ba ma gwamna na ba, mun yi declaring ɗin wannan dokan, an yi cancelling ɗinta har abada.
To kun yi nazari a kai kuka shi yasa ku fitar da haka?
Nazarinmu shi yasa na gaya maka wannan, shi yasa kuma na gaya maka shi abin da ya faɗa. Shi yasa mu kuma muka faɗa maka hanyoyin da muke da shi na daƙile insecurity da yake magana.
To amma honorable, ga wutar lantarki ta kota yana cikin garin Gombe, haske San gashi nan sola muna ganin su akan tituna.
ina? A kan titi? In ka shiga wani lungu fa?
Shi babu shi za a ce.
Sai a bige ka a ƙwace.
To sannan kuma ga Buhari Industrial Park, Sannan kuma ga gidan gwamnati da aka yi shi na zamani, ga abubuwa canje-canje, abubuwa suna da tafiya.
akan titi kake kwana?
Honorable, a haka kana ganin ba adawa ba ne ku ce gwamnatin nan ba ta tsawon shekara?
Ka taba shiga gidan gwamnatin?
Na taba shiga.
Sau nawa? A wani gwamnatin?
A wannan gwamnati ta shi Muhammadu Inuwa Yahaya.
Da ka je, gidanka na ciki ne?
Gidana baya ciki.
To menene abin ƙayata gidan gwamnati?
Wai saboda baƙi masu tattalin arziki.
Baka Baka ƙayata al'ummanka ba na wajen jin daɗi da walwala. Ai sai ka tabbatar da 'yan garinka sun ƙoshi, sun walwala kafin ka ƙayata gidanka. Iyalanka ba su ci sun ƙoshi ba, ka je ka buga wani ƙaton gida, ana ganin gidan sai an kama baki, amma in an shiga gida yunwa ake ji.
Subhana.
Ba abinci, me kai?
Ba.
Hauka kenan. Wanda ka tsaya a ƙaramin gidanka, ka wadata iyalinka da abinci, ko daga waje aka yi sallama, farko abin da za a tarbi mutum da shi shine abinci. To ya fi maka kwanciyar hankali, ya fi maka jin daɗi, ya fi maka alkhairi. So wannan gidan gwamnati da ya gina, ya gina wa son ransa ne, ya ibi percentage ɗinsa, ya kwashi nasa rabon. Dalili kenan. Ba wai ya gina ba ne ba domin jihar Gombe ta amfana ba, ya gina ne domin percentage ɗinsa.
To amma ba ka ganin, honorable, ba ga waɗannan aikace-aikace, ga gidajen ga ofishin 'yan majalisu nan wadda ake shi ma ake yin sa na zamani da
Na zamanin da ya rushe, na zamanin da babu standard, na zamanin da babu ƙwararren injiniya da yake abin nan ɗin.
To watakila ba ganin tsotsai ne ibtila'i ya afka ya gina.
Iftila'i, ai duk iftila'in da za ka yi, babu ba a ce babu shi ba, amma akwai dokokin da ake kiyayewa. Ka je kana wani gini kaman kana abin nan, kana gina shuri. Ka san shuri ai? Ai komai da tsari ake yinsa. Kuma an yi soil test da kyau?
Kai ka san ƙasar Gombe yadda take.
Na'am.
Me yasa international abin nan conference center bai rushe ba?
Bambancin ƙasa da ingancin aiki.
Shekara nawa da yinsa?
Ya jima sosai.
Ko alaman crack ka gani? To, ai in ana ba wa kwangila, kana ba wa kanka aiki, kana gwamna kana ba da aiki substandard domin ka samu naka kaso mai tsoka, a ko da yaushe komai zai iya faruwa. Gidanka da kake ciki ma zai iya faɗuwa da kai, saboda ka riga ka saba da ansa.
Na'am. Na'am. Baya ga wannan, menene ra'ayinka kan sakatarorin dindindin da gwamnatin jihar ta naɗa a kwanakin baya, wanda na koda jam'iyyar ku ne ta nemi ba'asin yadda aka bi aka ɗauki waɗannan sakatarori na dindindin, a ma'ana permanent sakatare a turance da menene ra'ayinka akan haka?
Ai ba ka yi ba ka zuwa za ka tafi don za ka tafi ka ɗauki sakatarorin gwamnati ka abin nan ka ɗora su na dindindin domin kana so ka tafi ka bar wa wani da abin nan ke da ka ce ka mai da shi a cikin gidansa.
Na'am.
Ai bai yiwuwa. Kuma wace doka ne ta baka ka yi wannan? Miya aka yi ka yi wannan? Duk wannan abin sai mun duba su. Akwai abubuwa da dama da dole sai mun yi tankaɗe da rairaya. Don shi yadda ya gudanar da mulkinsa na kama karya, na tozarta mutanen gari, na ƙuntata mutanen jihar Gombe, to mu ba za mu ɗauki wannan ba.
To.
Mu mun san abin da Allah ya ce, mun san abin da Allah ya ce mu yi, mun san abin da Allah zai iya kama mu da laifin in ba mu yi ba. To dole mu kiyaye, dole mu kiyaye, mu duba kuma abin da ya cancanta.
Na'am.
Domin babu wanda zai so ya ce ya koma gaban Ubangijinsa maimakon ya ji daɗi ya koma cikin wahala. So babu mai son wannan.
Na'am.
Amma su da ba su sani ba, su da suka ga cewa mulkin shine gabansu, shine ya rufe musu ido, shine komai, to dole ne mu za mu nuna musu bambancin aƙida da ra'ayi da kuma tunanin abin da ya fi cancanta wa duk wani ɗan jihar Gombe.
Na'am.
Yawwa.
A daidai wannan lokaci da hankula suka karkata da dai makamantansu, menene ra'ayinka kan tsoma bakin malaman addini a cikin siyasa, musamman a daidai wannan lokaci?
To, wato mun sha magana akan wannan harkar malaman.
Ƙwarai.
Ba wai shi malami a kullum nakan faɗa, harkar siyasa ya fahimce ta tukunna, ba wai tsoma bakin kaɗai ba. In ka tsoma baki, me za ta aiwatar? Menene mabiya gare ka? In ka faɗa ka ce a yi kaza, aka yi abun nan kuma ya zo, Allah ya baka waɗansu baiwowi kana malami na ikilasin da za ka iya sawa kanka, in ka ga mutum za ka iya gane manufarsa. Allah na ba wa malamai wannan baiwan da yawansu.
Na'am.
Shin ka san wannan ƙarya yake yi, ba gaskiya yake yi ba, amma sai ka saboda abun duniya sai ka maƙale a gefe ɗaya, sai ka yi ce wai ka rufe ido sai shi. Kamar abin da ya faru mana a wancan karo na Muslim Muslim ticket.
Na'am.
Kullum ina gaya musu, duk abin da ya biya ba ya dawo kan talaka, in ka sa baki aka yi, to wallahi tallahi kana da commission ɗinka, kana da commission ɗinka. Kuma dole Allah sai ya tambaye ka da kai aka haɗa baki aka zalunci wane da wane da wane da wane, kuma dole sai ka biya su kai ma. So dole ne Malamai, dan Allah dan Annabi, su farga su kiyaye.
Na'am.
Ba a ƙi ba in ka ga mutum na da aƙida mai kyau, kana kyautata mai zato, kuma ka san ka taɓa mu'amala da shi, ka san cewa kana kyautata mai zato, ka tallata shi. Amma dai ba a ce ba domin son rai ka shiga ba.
Na'am.
Yawwa.
To baya ga waɗannan, bari mu kalli jihar Katsina, mu kalli wani rahoto da Leadership ta wallafa inda ke cewa ministan tsaron cikin gida, wato a harkokin cikin gida na jihar Katsina, Dr. Nasiru Mu'azu Dan Musa, ya bayyana cewa gwamnatin jihar Katsina na biyan malaman addini 7,525 da allowance allowance duk wata domin su riƙa wa'azi kan zaman lafiya, kwanciyar hankali da zaman tare, matsayin wani ɓangare na magance wato matsalar 'yan bindiga da sauran kalubalen tsaro a jiya. Shin kana ganin wannan mataki ya dace a yi kan haka ɗin, ko kuma menene ra'ayinka?
To, wato an bar gini tun baya ne, turan gini tun baya.
Na'am.
Wato abin da ya kamata kullum, abin da na faɗa maka, malamai na da role da za su yi playing tun da daɗewa a harkan siyasan ƙasar Najeriya baki ɗaya, especially arewacin Najeriya.
Na'am.
Farko tukunna, malami in ya je da'awa daji, ya je ya musuluntar da mutane ko kuma ya koya musu addini, ya koya musu tsoron Allah, ya faɗakar da su, na farko yana ƙara popularity ne, kuma yana ƙara samun kusancinsa ga Allah, kuma yana ƙara samun ladansa ga Allah.
Na'am.
Malami a yadda malamanmu na da suke, yadda suke fita lungu saƙo lungu saƙo wajen wannan abin nan ɗin ba da da'awan, ya bambanta da yanzu.
Na'am.
Yanzu sun koma masallatai su yi bayani a masallaci kawai su yada. Wanda su kuma 'yan can wani lokacin sun akwai masu ji, akwai wanda su kuma ba ruwansu. In gani ga ka nake koyar da kai, sai ka fi fahimta, sai ka fi in kana da tambaya za ka tambaye ni direct, zan baka ansa. Yanzu ka duba abin da su Baban Chinedu suke yi da Ali Ashaka, Adamu Ashaka ko?
Na'am.
Ai suna ƙoƙari, kuma suna iya ƙoƙarinsu, kuma irin koyarwan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗakar kenan. Ka shiga ka koya wanda ba su san ma addini ba kome, ba su san ma menene addinin ba ma, ba su san wankan janaba ba, wankan haila ba, ballantana su wankan biki da sauransu. Ba su san yadda ake ma sa tufafi ba ma. Wanda har gobe muna da su a ƙasar nan. Ka je ka koya musu, ka nuna musu, ka yi abin nan. In har Katsina malaman da suka ɗauka masu shiga cikin daji da'awa ne, to alhamdulillahi hakan ya yi.
Na'am.
Amma in malaman da suke zama cikin gari ne, iyakansu su yi magana a cikin gari, to gaskiya har yanzu da saura.
Na'am.
Malaman da ake nema wanda za su iya shiga daji su je su rinƙa da'awa su ake nema, ba wai na cikin gari ba. Na cikin gari kam akwai su bila adadin.
Na'am.
Kyauta a masallatai ake wa'azi, ba sai ka biya ba.
Tabbas.
Kyauta ake yi, ba biya ake ba.
Na'am.
To.
Menene kiranka ga 'yan siyasa ko kuma matasa domin kauce ma shiga bangar siyasa wajen amfani da su wajen tada hankali da dai makamantansu, wajen shan muggan miyagun ƙwayoyi, sare-saren mutane, fashe-fashen kayan mutane, tare tawaga da far musu da dai makamantansu, don dai kawai bambancin ra'ayi na siyasa?
Kullum abin da ke tambayan wayannan na zama da su, me ka amfana da shi a tsawonka na wannan gwamnatin da ta yi amfani da kai? Shine farko. Babu komai. Babu abin da zai iya nuna maka ya amfana.
Sai dai ma ya ce maka ranar ma har an kai shi prison, an yayi kaza, yayi wannan, an kai shi kaza, ko kuma yana magana da wane, ai wane mai gidansa ne yana magana da shi kai tsaye. Nakan tambaye su, wayannan yaran suna cikin ku? In an tashi zuwa rabon ƙwayoyin da makaman, suna haɗawa da yaransu ne duka a sha? Babu. Ko? To, kirana gare su, su sani rai gare su, shi ma wanda ke kan kujerar nan rai gare shi, wanda ke sa su rai gare shi, wanda ake turowa ya sa su rai gare shi.
Na'am.
Yana da yara, wataƙila kai kana da yara ko baka da shi, ko kuma ka gagara ma a yadda za a baka mamace saboda baka da natsuwar da za a baka. Me abun yi? Me mafitanka? Zaman lafiya da shiryan kanka shine mafi a'ala a gare ka. Duk wanda zai zo ya ebi ƙwayoyi, ya baka makamai, ya ce ka je ka duki wancan, ko ka je ka fasa kayan wancan, ko ka je ka tada zaune tsaye, to billahi alladhi la ilaha illa huwa, ko nawa zai baka ba masoyinka ba ne ba. Yana ɗaya daga cikin maƙiyinka wanda bai son ci gabanka, wanda bai so gobe ka ga ya ga ka zama kamansa. Kuma babu wanda ba zai zama kaman wani ba.
Na'am. Menene shawararka gare su?
Shawara na gare su shine su tashi tsaye su duba duk wanda ya kawo musu ƙwaya ko ya kawo musu makamai, su shawarce shi ya taɗo da yaransa taho.
To, lalle fa.
Shine na ɗaya.
Na'am.
To ka taho mana da yaranka mu haɗu duka mu tafi. In yaranka baka da yara, kai ka zo ka shiga mu sha, mu kama hanya mu tafi aiki. Daga nan za ka je na ku mahaukata ne, ni ina gaya muku ina shan wannan abin ne. To ba ka sha, kai kake ba su suna sha? Kaga yana gurɓatar da rayuwanku, shi kuma yana gyara rayuwarsa.
Na'am.
So ku duba kuma ku kiyaye. Gaskiya shine shawara na gare su.
Menene kiranka ga al'ummar jihar Gombe kafin mu zo ga Najeriya baki ɗaya, musamman daga mazaɓarka?
Kirana da al'umman jihar Gombe, especially Gombe South da kuma Gombe ma gabaki ɗayanta. Don dole in yi kira ga Gombe gabaki ɗayanta.
Na'am.
Na farko, jihar Gombe jiha ce ta jam'iyyar PDP tun asali, kuma kowa ya sani abubuwan ci gaba na more rayuwa da kuma ɗaukaka da Allah ya kai jihar Gombe a ciki. Dukka sanadiyar PDP ne. Sai ka auna daga lokacin mulkin PDP gabaki ɗaya, daga na Dr. Muhammadu Goje zuwa Dr.
Ɗan Ƙwambo.
Ibrahim Hassan Ɗankwambo, ka auna ka gani wani irin ci gaba aka kawo, wani irin zaman lafiya aka koyar, wani irin mulki aka yi, wani irin walwala aka samu. Sai ka sake kawo jam'iyyar APC, sai ka dangana ta ka gani wani irin abubuwa aka yi, kuma wani irin hali aka shiga, kuma yaya ake. Sai ka yi wa kanka adalci, ka yi wa balance ɗin wa kanka da kanka ka gani. Ina tabbatar da ni ba zan ce maka ba, amma kai kanka ka san in ma'auni ka saka, kai ka san abin da ya kamata ka ɗauka. Aƙida ce ta jam'iyyar APC. In kana cikinta, kana cikinta, ka san abin nan. To amma maganan gaskiya, ku kun sani, kuma 'yan APC sun sani, In kyautatawa ne da mutuntawa da kuma sanin ya kamata, babu kamar jam'iyyar PDP. Yau in ₦1 na samu, in mutum sun kai 10 a jikina, sai kowa ya samu. Amma jam'iyyar APC tun da ta zo ƙasar Najeriya, in mutum ɗaya ya samu, to daga shi sai shi, bai ma ƙaunan maƙwabcinsa ko wani amininsa ya san ya samu. Kullum cikin noke-noke, babu, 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 babu suke. Kuma babu wanda ya fi su lalatawa. So saboda haka mu burinmu mu kyautata muku, abin da aka samu kowa ya amfana kuma a ji daɗi.
To masha Allah, honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Saboda hali na lokaci za mu ji halin zamu shirin a daidai na lokaci. Masu kallon mu, duka duka abin da ya samu kenan, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 1 na rana muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, da ɗalibai masu sanin makamar aiki da masu bautar ƙasa, tare da abokan aiki suka tace shirin, suna na Abdulfatah Hassan nake mana fatan alkhairi. Sai kuma bakon namu, Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, dan takarar majalisa da jiha daga jihar Gombe, nake wani fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Wa alaikum.